Rashin sha'awa shi yake janye ruwan nono. Amma mace mai sha'awar shayarwa, in dai za ta ɗauki ɗanta, ko ta ji ƙanshin shi, ko ta ji kukan shi, ko ta ji dariyar shi, za ki ga ruwan nono ba ma sai ya tsotsa ba, zai dinga zuba da kanshi. Gaskiya nonon uwa yana da matuƙar amfani, saboda yana da amfani ga jariri, yana kuma ga amfani ga ita kanta mahaifiyar, sannan kuma shayarwa tana da amfani har ga mahaifi, har ma da kuma unguwa ko environment da jariri ya tashi. Shi ruwan nono abin da yake ciki ya fi ƙarfin abinci. Akwai abinci, amma duk wani nau'in abinci da yake buƙata ya gina jikin jariri yana cikin nono. Sannan akwai isasshen ruwa wanda jariri zai sha ya yi mishi amfani a jikin shi. Banda kuma abinci na gina jiki, akwai wasu ƙwayoyin halitta kala-kala da Allah ya halitta ya saka a cikin ruwan nono masu hana cuta kamar su amai da su gudawa ko su yawan mura haka. So shine abincin da ya fi komai amfani ga jariri. Abin da ake so watan shine daga an haifi jariri, a cikin awa 1 na farko a saka shi a nonon mahaifiya domin ya fara tsotso. Ko da mu ba ma ganin nonon da yake zuwa, yana ɗan samun wani ruwan nono ɗan ƙanƙani mai kala yellow haka da ake cewa colostrum. To shi wannan colostrum ɗin ana ce mishi golden milk, saboda watan abubuwan girman abubuwan da suke cikin shi kamar nau'in zinare ne, saboda ɗan ƙanƙani ne amma yana da arziki sosai sosai. To bayan nan kuma ana son a shayar da jariri ruwan nono zalla har zuwa wata 6. Bayan wata 6 dole ne a haɗa da abinci. Amma ba shakka shayar da nono yana ƙara danƙon soyayya da fahimtar juna tsakanin mahaifiya da jaririnta. Wannan satin da muke ciki, in fact har ma watan August ɗin gaba ɗayan shi, WHO, World Health Organization, ta ƙayyace shi cewa wata ne na kamata a tunasarwa da jama'a mahimmancin shayar da nonon uwa. Shine ake ce ma World Breastfeeding Week. To a cikin wannan shekara kuma abin da ma wannan World Breastfeeding Week ɗin yake nanatawa shine yanda a taimaka wa mata su samu nutsuwa, su ci gaba da shayar da jariransu kuma su ci gaba da aikinsu. Bai kamata cewa dan kana shayarwa ba kuma aikin ka ya wahala, ko kuma dan kana aiki jaririn ka ya wahala. In dai kana shan ruwa isasshe, kana cin abinci mai inganci, kana hutawa, to insha Allahu kuma kana sha'awar shayarwa, because wani lokaci rashin sha'awa shi yake janye ruwan nono. Amma mace mai sha'awar shayarwa, in dai za ta ɗauki ɗanta, ko ta ji ƙanshin shi, ko ta ji kukan shi, ko ta ji dariyar shi, za ki ga ruwan nono ba ma sai ya tsotsa ba, zai dinga zuba da kanshi.